Mudi?
Na?
Baba.
Ya.
Me haka?
Ye?
Me haka?
Haka kullum ni na rasa dalili. Mahaukaci ne kullum.
Kuma shi kenan ma kace ka tayi ta binka.
Haka kullum.
Baba, baba, baba.
Ke zan mutu mugun dukan mutu wasa ba.
A'a, a'a Mudi.
A to kamar sai da ga mina.
Ni me zaka dake ta? Dan Allah ya daura mata lalura kuma sai ka dake ta.
Baba, baba, baba,
Ba mamaki kai kama da babanta ne.
Allah sarki.
Akbar.
Ka san na yi kama da nahu mai rufiya. To ba mamaki tana ganin kama ne.
Ke, sannu ko?
Ta ɗebi kama.
Da fahiran da muke ba ta san me muke faɗa. Sannu. Allah ba ki lafiya. Kaga bari dai lallabe ta a dan ba ta wani abu ta
Allah sarki. Ke ban nan gurin ko muke mugun duka a gurin nan.
kinga ungo.
Baba Dani.
Kai
Ungo ungo. Yake.
yaki yaki. Tafi.
Wai mene kake ta buya bayana ne?
Yo na sani ma ka je da buga min wani abu a banza a wofi. Yaki yaki yaki.
Yake. A'a. Wai me haka ne?
Na san ne ko me a cikin wani abu so ka je in je kawai ko bam ne ma in je dam a banza a wofi ta cuce ni.
To ka tsaya man da Allah da Annabi. Ka san wani abu ma ban ita wannan?
Ya ka take.
Da Allah ka fito fili da Allah haba mu Mamuda. Me haka ne da Allah?
Ha?
Ha? Fito da Allah bibi.
Ana
Yanzu wannan sai dai mu mata addu'a.
wallahi.
Albarkar manzon Allah, Allah ba ta lafiya.
Ina sani.
Ta warware ta watsake.
Buni buni yarinya kai ai zuciya ba sai kashi.
Mudi.
Haka kurum.
Mudi. Zamani. Zamani wannan na gidan su Mado. Ba shi da lafiya.
Allah sarki dan haya.
Yawwa.
Allah sarki bai lafiya ku?
Dama dube sa zani.
Allah sarki.
Saboda haka shikenan sai ka zo mu ranka.
A ai tana nan bi?
Kaga an yi zumunci. A nan zan mana wani abu ne? Kaga, sauri.
Ka a ka ne za
Kunu? Kunu? In. Nka, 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 nka. To, in kun zo, za ku zo nan. Wai sai suka ɗauko jaki. Da suka ɗauko jaki sai suka sa likafani. Da suka sa likafani sai suka sa shi ciki. Sai suka samu rijiya sai suka tsumbula shi. Suka tsumbula jakin, ni ma sai na bi shi sai na yi lim. Sai na yi shiru. To, sai ya ce a ciro shi, wai a ciro shi. To idan kuka sata me za ku yi da shi? Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. To ku sata mana. Ka ji ba, ni da na ci amala, na sha kananzir, sai ji kake kut, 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 to kul ubanku kenan. Na sha na yi datil, na yi dimimi, na kuma sha ruwan masallaci.
Ladi, ina kika shiga ne? Kike ta fama yawo da yunwa.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Duk abin da aka ce wai, malam da muka fara tafiya, muka fara tafiya, muka fara tafiya. Ai wata belbela ta zo ya fiu, za ka ji durum. Ka ji ko? Ka ji ko?
Ungo abinci.
Ka ji ko?
Ungo abinci.
Wai sai a dinga wai Ladi, Ladi, Ladi.
Karɓi abinci ki ci. Kar ki zubar fa.
Kaman tsutsa. Tsutsa ce? Sai ka ji, sai in ka taho, ka ga me jirgi, to tare shi ka ce masa. Ka ji ko? In ka.
Ke, ci a hankali kar ki kware mu. Haba. Kai. Allah ya baki lafiya.
Zo mu ci. Zo mu ci.
Ɗauki abincinki ki ci. Bari in je in kawo miki ruwa, ɗauki ki ci.
In kika daɗe, in kika daɗe, da ki, zo mu ci. Taho, ciki rage mu. Yawwa, ƙara. Shegiya. Cin yara ta yi. Sai ka ta ci, ka ta ci, ka ta ci. In ka gama, sai ka hau bishiya.
Wato Umaru, abin da nake ta nuna maka akan shi Mado. Shi Mado har abada sai a nuna masa
Na'am.
al'amari amma sai ya kasa ganewa.
Haka yake.
Kuma ga mada.
A'a.
A'a.
Ina Mudi kuma?
Aka kunna famfo sai na ji sha, sai na ji dunjum. Sai na ji dunjum. Ashe wai amalanke ne ya faɗa.
To ko ina jin ko ƴan lalura ce ta kama shi ko bawali zai ko fitsari haka.
To wani irin bawali sai ka ce wani mai fama da cutar siga yanzu ba muke tare da shi.
To ai ni ma abin ne kaman kifta da bismillah.
A to ni ma dai abin ya ban mamaki. A'a.
A'a. To sannu.
To Allah ya baki lafiya. Sannu baiwar Allah. Kai ana fama ka san yanayi.
Kuma ga ta yarinya.
Sanyi yanzu mai ɗan ƙaramin hauka tun za ga ya fuzge.
In sanyi na bugawa.
Allah ya kiyaye.
Mudi!
Ka san bawali idan ya kama ni sai in
A to
Haba Mudi.
rasa ina
ina ka shiga kuma muna ta
Haba Mudi.
bawali bawali.
neman ka.
Kuma shikenan kawai muna tafiya
Kai.
sai ka zagaya baka yi mana bayani ba.
Ka san har abada ni abin da nake.
Eh. A'a, a'a.
Au, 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 au.
A, a. To ya na ga ya ga wannan kuma ya fita da gudu.
To shikenan. Kaga ya haƙuri kurin bari zan maka bayani.
Me yake faruwa?
Zan maka bayani. Ai shikenan ma waraka ta zo. Tunda daga wannan zan maka bayani.
To shikenan mu je.
Bari.
Wato ina gaya ma. Na'am.
Za ka ga mutum ƙato, ruƙaƙe, kaza ce ta haife shi. Na faɗa, na faɗa, na faɗa, an faɗa, an faɗa. Za ka ga mutum ƙato, ruƙaƙe, ɗan ruwa ne.
Malama, ni na rasa abin da ke damunki, domin a sakamako na riga na yi bincike, na duba na gani duk irin tunanin da nake akan irin rashin lafiyar naki ban gano kan matsalolinki ba. Wai takamamme meye abin da kike ji ke a cikin jikinki, me yake damunki?
Ni ma dai ban san ba me yake damuna, amma dai na san ban ni jin daɗin jikina.
Malama, ina ne yake miki ciwo? A cikin jikinki ina kika fi ji ya fi miki ciwo?
Babu inda bai mini ciwo, gobe nan, jibi nan, ko ina ma yana min ciwo. Ba na iya cin abinci, kullum rama nake da Allah likita a taimaka min.
Malama, babu komai, zan yi iyayi na, saboda idan abin ya gagare ni zan tura ki kawai zuwa gaba in Allah ya da ba matsala, kar ki samu da maki wata da hankalinki.
Gaba ina likita za a tura ni?
Nufin asibitin horarwa shine wanda zan tura ki.
Wai ka ji wai sun ce a kawo ɗan wake. To da ɗan waken, da mai ɗan waken, da ruwan ɗan waken. Yawwa! Yawwa! Yawwa ƙanwata! Yawwa ƙanwata! Yawwa! Yawwa ƙanwata!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sai da aka samu wani mara imani ya miki wannan aika-aika?
I wallahi, i wallahi.
Kila ma da mahaukaci dan uwanta.
Eh wallahi, eh wallahi. Eh wallahi.
Kai, kai.
Eh wallahi.
Allah ya baki lafiya.
Eh wallahi, eh wallahi. Yawwa! Shi wannan randa ne ko menene? Kin siya zakara? Kin siya zakara? Ki siyo zakara. In yayi fi zai tashi, saki wuf.
In ba ruwanku da mutum, sai ku yi naku. Ka gani sai su dinga yi, ba ruwansu, sai su dinga yi. Ka gani suna yi, su ba ruwansu, ba ruwansu, ba ruwansu. Eh, ka gani? Kun gani, kun gani ko? Kun ga halin ku ko kun ga halin gwamnati? Eh, na faɗa, na faɗa, an faɗa. Ko kun gani ko? Kun ga babu ko? Ita dai kun gani, ni ma kun gani ko? In kun gan shi kun gani ko? Na'am. Makarantar annabi ke. Haka.
Taliya. Angulu ya sha ruwa a taliya. Idan ka aka kawo likafani.
Haba Mudi.
Haka ce.
Da hankalinka kuwa kake irin wannan danyen aiki?
Haba da Allah, haba da Allah ya. A ce ke ga duwa mahaukacin ne kin dame ni kullum.
To an gaya maka mahaukaci ba shi da gata ne?
To an ba shi da gata.
Kullum sai ka kama ta da duka.
Ni in ba ni ta ba ta da gata, ni gata ne da ni.
La ilaha illa huwa, inna kuma ƙara gani ka da ke wannan mahaukaciyar sai na ni zan kai ka ga hukuma da kaina.
To in hauka kike ji.
Da kaina zan kai gurin hukuma.
Na haka.
Babu zafi ko?
I wallahi.
Allah zai saka miki abin wanda ke miki.
I wallahi. I wallahi.
Umma, wai me yasa ba ta bani abinci ina kai wa Ladidi?
Saboda ba ta nan.
Tunda ta tafi har yanzu ba ta dawo ba.
Na ta tafi, yaushe za ta dawo?
Ba ban sani ba, bebe.
Ina jin karinta. Ina jin daɗi in ban ganta ba.
Ba kya jin daɗi in baki ganta ba? To sai ki tayi ki je ki nemo ta. Me kika nema kika rasa a gidan nan?
Ki haƙuri, ba zan ƙara tambayar ki ba.
To shi kenan Laba. Shi kenan, ya haƙuri. A'a, Libe, kin dawo? Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ye, Lubabatu na, ya karatun? An yi karatu? To maza mu je in baki abinci ko? Maza ki je ki ci abinci. Liba! Liba! Liba!
Na?
Wai me kike yi a cikin ɗakin har yanzu? Ki zo ki je yamma na yi ki karɓo min kananzir. In ɗora girkin nan kai ran abinci. Yawwa, i sauri maza maza.
Dama ina so daga nan zan biya in karɓo ɗinki.
Wanne irin ɗinki? Kina ga yamma ta yi na daren abinci za ki ce ya ki biya karɓar ɗinki? Ki je ki karɓo min kananzir ɗin, in ya so ki koma ki karɓi ɗinkin ko?
To shi kenan, bari na dawo na karɓo.
Sai kin dawo.
Ya zan riga ki zuwa kawai ki zo ki kamar ya ki riga ni zuwa ko da ki riga ni zuwa ma ni kawai. Dalla matsa malam
Kun ga, ku dakata, ni wuri na ba wurin rigima ba ne. Gaskiya, in saya za ku yi ku saya, in ba saya za ku yi ba ni ba na son rigima a wurina.
Ai ke kika fara ture min nawa, haka kawai na riga ki zuwa kawai zaki zo ki janye abin ki dora min nawa?
To dan kin riga ni zuwa sai me?
Saboda ke cewa, to baki isa ba tunda na riga ki zuwa.
Kun ga, idan ba za ku haƙura ba sai in sallame ku, ba wanda zan saidawa. Ni ba rigima ta kawo ni nan gaskiya.
To ai kai ma ka san ba ta da gaskiya dan na riga ta zuwa.
Ka rabu da ita. Ai idan ta ƙara taɓa mun galan sai na sharara mata mari wallahi.
Ai ko da kin san ko ni wace ce a garin nan.
Haye, ke cewa bayan mun san asalin naki. Akan yan ladidi gantalin ne ba za ka saida mun kalanzir ba?
Ke? Wace ce illa Ladidi Gantalin?
Ga kina? Baki sani ba ne?
Wannan yarinya duk inda muka haɗu da ke wallahi sai na ci miki mutunci dan sai na miki rashin mutunci.
Lubabatu, ki yi haƙuri akan abin da ta gaya miki, ni kaina ban ji daɗi ba.
Ban gane ba. Wai me kake nufi ne? Me kake so ka faɗa min?
Wai da na ga tana miki gori da mahaifiya, kin ga ai bata kyauta ba.
Mahaifiyata? Kana nufin da gaske Ladi Gantali ce ita ta haife ni?
Eh, ƙwarai kuwa ita ta haife ki mana.
Yanzu kai abin da kai ya fi wanda Maryam ta yi. Wai me yasa wasu mutanen ba su iya bakin su ba ne?
Ni ina ruwana, ni fa raba faɗa da na yi kawai shine abin da na yi. Me nawa a ciki?
Eh, amma da ka lura ai ita Lubabatu bata san wannan maganar ba, sai yanzu da ka tabbatar mata da maganar.
La ilaha illallah, yanzu a bakina ta samu wannan magana? Ban sani ba.
Ƙwarai kuwa, ai dama an ce a bakin wawa akan ji magana.
Lalle lalle kam na zama wawa. Lalle kam na zama wawa.
Ka cika tabbataccen wawa.
Me ya faru kuma kike kuka? Eh? Tambayar ki nake.
Umma, ashe da gaske ne dama ba ke ce mahaifiyata ba? Gaskiya ne abin da na jiyo da kunne na, Ladi Gantali ce mahaifiyata?
Ke kuwa ya gaya miki wannan magana?
Mun yi faɗa da Maryam ne 'yar gidan Idi Dillali ta faɗa mani. Kuma Ado mai kalanzir ya tabbatar min da wannan maganan.
Wannan duniya tamu, Allah ka rufa mana asiri. Duk abin da ka ɓoye shi sai an fito da shi. Tabbas babu shakka, Liba, ba ni na haife ki ba. Ladi ita ta haife ki. Kuma na ɗauke ki ne daga gurinta saboda halin da take ciki. Kar ta iya cutar da ke ko ma ta halaka ki gaba ɗaya.
Ai da kin banni ma na halaka. Da ban kawo yanzu ba, da kallon baƙin cikin nan da nake gani a yanzu. Ashe dama kallon da ake min kallon 'yan mahaukaci ake min haihuwar kasuwa.
Ke ya ishe ki haka. Me kika rasa? Abin da duk wata 'ya mai iyaye za ta yi tutaya da shi, ke ma kina da shi, sai kuma me?
Umma, akwai abin da na rasa. Ni ce ne babbar rashi kuwa. Umma, za ki iya nuna min mahaifina? Wai yanzu a nan aka haife ni. A nan gurin aka haife ni. Wa zan samu ya taimake ni?
Gani nan. Ni ne zan taimake ki. Ki faɗa mana duk abin da yake so. Ni kuma na yi maki alƙawari zan yi maki shi in dai har bai fi ƙarfi na ba.
Ya aka yi kasan ina nan?
A'a. Faɗa masa abin da yake buƙata, shi kuma zai taimaka maki.
Umma, dama ke ma kina nan? Ko dai tare kuke da shi?
Ko ɗaya ba tare muke ba, hasali ma ban san ta zo wurin nan ba. Na shiga ruɗani tun lokacin da mai kalanzir ya miki bayani. Shine na kasa daurewa na ce sai na same ki mun tattauna. Shine sai na fito cikin daren nan kuma sai Allah ya kaddara na ganki na biyo ki nan.
Ba ni da dangin uwa, ba ni da na uba, ba ni na kowa sai ni ne kaɗai a duniya.
Lubabatu, haƙuri zaki da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki, kuma ki gode masa, kuma ki ci gaba da bauta masa. Insha Allahu za mu samu mafita.
Umma, ki faɗa wa Lubabatu na amince zan samar mata da dangi kuma zan taimaka mata wajen neman mahaifiyarta in dai har tana da rai a duniya. Sannan idan har ta amince zan aure ta.
Ka san wani abu, Hafiz?
Sai kin faɗa.
Ban taɓa ganin mutum mai tausayi da hangen nesa kamar ka ba.
Kai Lubabatu, ki daina zuga na haka nan.
Allah da gaske nake. Hakika duk mace da ta aure ka ta more miji.
Ki ce mun yi sa'a kenan.
Ni sa'a ko na yi sa'a?
A'a, ni ne na dace saboda Allah ya haɗa ni da mace mai kirki kamala salaha mai ganin girman na gaba da ita ga kuma iya girki mai daɗi.
To na gode.
Sai da fitowa.
To ya kuma ka tsaya a nan maimakon ka shiga?
An gaishe da Lubabatu. Amma tun kafin na zo kin san na faɗa miki cewa idan na zo ba zan jima ba. Kuma kin san dalili.
Amma dai gaskiya yanzu sai ka shiga. Saboda tsaban farin cikin yau ana kai magana auren mu yasa na je kasuwa na haɗo maka kayan cefane na dafa maka abinci mai daɗi, don haka dole ka shiga ka ci.
Ba kya gajiya da rigima. Kin san fa ana can ana jira na fa. Kuma na riga na faɗa maki ko kina so a samu matsala ne?
Ba wani matsala da za a samu. Kaga in baka shiga ka ci abincin nan ba kuma ba ta ji daɗi ba. Saboda ta tattaya ni aiki ta ga wahalan da na sha wurin yi.
Kin ga ki yi haƙuri yanzu ba zan samu halin shiga ba.
Tunda ka matsa bari in zubo maka, in yaso sai ka tafi da shi.
Ya zan yi? Amma fa kada ki daɗe. A fito lafiya.
To, Mudi ka ji abin da dai Hafiz ya zo da shi.
Wato yaro ne shi bai da hankali, shi yasa yake son isa kansa akan abin da zai zo ya dame shi ƙarshen rayuwarsa in ta zo. Haka ake rayuwa.
Malam Hafiz, baka hangen wata matsala da ka iya biyo?
Na baba. Ba babu wata matsala in dai har kun amince, amincewar ku kawai muke buƙata.
Kai, ba wata matsala, kai mana hauka. Aure ana dasa shi a makwafinsa. To kaddara ina zuwa yanzu, yanzu in mun tashi mun ce mun yadda maka, waye ubanta? Waye ubanta? Wa za mu nema ya zama shi ne ubanta?
Ban san shi ba, amma dai na san ai.
A saurara. Mudi, abu abin nan a hankali a hankali har a kamo bakin zara. Ko baka ji ni ba Mudi?
Duk Allah, duk annabi.
A'a, na ce abu abin nan a hankali a sannu har a kamo bakin zara.
Me wani bakin zare za a nemo? Kai, ‘ya'yan gaske da iyayensu muka san su suka san mu. Muna dattawa suna dattawa, ka nemo irinsu za mu shiga mafita. Iye, yanzu kamar yarinyar nan, yarinyar gaban.
Eh.
Iye, na san ubanta ta ya san ni. Yarinya ce ta mutunci.
Ba na son ta.
Ko yarinyar nan Sandangali.
Sagandale?
To, iye, ko Fati Nijar ɗin nan.
Eh.
Duk wanda ka nemo in mun san iyayenta sun san mun san su.
Ni ba na son ta, duk ba siman ba, ni Lubabatu nake so.
Hafiz, maganan nan fa da ake magana ce mai kyau. Kaga zuri'a aba ce ta gari da ake so a gina ta akan mu ƙara da ɓan makuba domin yi ƙarfi.
Madalla.
Saboda haka wannan magana a batta, ka je ka lalubo ta yarinya. Kai kuma Mudi, ka je ka ba Hajiya haƙuri.
An gama wannan.
Ka ba Hajiya haƙuri ta yi haƙuri. A shafi gashi inda zai kwanta. Hafiz, a laluba a wata tashar.
Madalla.
A haƙura da wannan ɗin.
Amma ba za ka sa mu je mu dasa a wurin da mu san asalin uban ya yanzu in ce uban yarinya waye uban ni abin da ke damu na kenan. Akan ce bari mu je gurin uba gemu ya ga gemu. Ko?
Ko da matsala ka iya tasowa.
To!
Ina aka nufa?
Saboda Allah.
Wa za a kai wa kuka?
Kasuwa kake so mu je? Mu dinga ina uban yarinyar nan ko me? Ko a titi kake so mu bi kwararo kwararo muna ina uban yarinyar nan? Ka tsinka mu.
Kuma ka san shi fa hauka jini yake bi.
A to!
Abin da muke hange jikokinmu a ce duk sun zama mahaukata. Na gari ya waya.
Yar ma.
Hauka jini yake bi.
Haba.
Duk da dai akan iya samun akasin abin da mu muke tunani.
A to! Yar mahaukaciya.
Amma
Yar mahaukaciya. Inda suka je hauka kake tsinka mu za ka yi.
Hafiz, Mudi ubanka ne.
Na'am.
Ko ina duniya ko ba na duniya, daga nan har ranar alƙiyama. Mudi ubanka ne kamar yadda na haife ka.
Ya sani ne shi.
Kuma wannan magana da ake gaya maka Hafiz, ana ɗora ka ne akan ƙwaƙwaran kadarko
Saboda Allah.
wanda za ka daɗe kai ƙarko.
Madalla da sannu wannan farin gemun da kaga ya fito mana mun tsufa kana hanya to ka dasa a kan a ce ka dasa iyali na gaske. Iyayen ƴaƴanka za su yi alfahari da kai.
Wannan shine tafarki.
Amma a ce ka ɗebo ƴar mahaukaciya ba zai yiwu ba.
Magana ake ta zuriya, magana ake Ta a tafi akan daidai.
Dalla.
Saboda haka a yi haƙuri. A yi haƙuri.
Ce wani ya wuce gani.
Kuma yanzu fa ba tafiya za ka yi ba. Shiga ciki ka kawo mana butoci mai alwala.
Sunansa kenan. Dorex.
Wato Mudi. Kallon ma ku ji kake masa ko?
A'a, ba ga ta wanda bane?
Ha?
Sakwato duwan mu a waje.
Ga ma wai me ake kira?
Eh.
Sabulanci gaye.
Eh, sabulanci gaye.
Sabulanci gaye.
Muna yara duk ba kun ji ba?
Kai. Kai.
Kai ba zikir ma kake?
Shuwa.
Ai da ka bari na ɗauko tabarma na shimfiɗa mana.
Ba zama ne ya kawo ni ba, bari in gaya miki. Ƙulle-ƙullen da kike shiryawa na zancen auren ɗan gurinmu da wannan yarinyar, mun warware shi, na warware shi kwata-kwata, ba zai yiwu ba.
Ƙulle-ƙulle?
Ƙwarai kuwa.
To ni na haɗa su zaka ce na yi ƙulle-ƙulle?
Auto, saboda ba ki kika haife shi ba, shine kike neman ki ƙulla mana abin da za a yi mana gori a gari a zage mu. Ga 'ya'yan arziki na a gari suna yawo. Baki haɗa shi da su ba sai 'yar mahaukaciya.
Ai ya san da cewa 'yar mahaukaciyar ce, ya ce ya gani iya so.
To shi ne na ce miki. Abin da kike je tarangu a kansa ki ƙulla shi, mun warware shi, ba zai yiwu ba.
Kaga.
A nemo tashar ku.
Kai, tsaya Mudi, kai tsaya Mudi, ba za ka zo cikin gidana ba ka ce za ka mun wulaƙanci. Fitan min daga gida. Fita! Fitan min daga gida Mudi.
Ni za ki ga gida?
Eh, fita daga gidan nan.
Ni za ki ga gida?
Fita!
Gidan ki ɗan banza, gidan ki kuma.
Haka kurin za ka zo har cikin gidana ka ce za ka wulaƙanta ni?
Aikin banza an jika ba tsami ba.
Eh, a daidai can, a gaishe su, a je can tsohon na.
Kuma dai, kuma dai.
Riba ta aure in muka duba za mu yi dace. Yin yawan godiya ga Allah, riƙon ibada ai ɗaukaka ce. Kwaikwayon halayen ma'aiki, zama na aure ai fa'ida ce.
Haƙuri rigar arziki ce, wanda ya sanya ta yayi dace. Saurin fushi makamashi ne mai rurin wuta dare da rana.